Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Habib nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Safina ta amince da auren Akram, inda Abba suka yi kwanan farin ciki. Ita kuma Safina ta kwana cikin tunanin irin rayuwar da za ta riska a nan gaba. Ita dai tana ganin haka Allah ya ƙaddarta rayuwarta cikin faɗi tashi na ƙalubale iri-iri. A haka bacci ɓarawo ya sace ta. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Da sassafe Abba ya kira Baba Kamulu a waya. Sai a wannan lokacin ya shaida masa da abin da ke faruwa. Baba Kamulu ya sha mamakin lamarin, sai ya ji shi a wani bahagon yanayi. Amma ya suka iya, dole su amshi ƙaddarar da ta same su. Haka ya amince da wannan aure na bazata, ya tabbatar wa ɗan uwan nashi zai yi komai akan ɗaurin auren a nan Abuja. Sai dai ya bari zuwa gobe Juma'a yanda za a ɗaura shi cikin masallaci bayan an idar da sallah. Sannan zai yi ƙoƙari a yau ɗin ya je ya siyi duk abin da ya kamata na aure tare da sanar da mijin Ammi ya zo Abujan su yi komai tare. Abba ya yi matuƙar jin daɗi, bai taɓa zaton ƙanin nashi zai fahimce shi haka ba. Har ƙwalla sai da ya fidda ta murna. Haka suka yi sallama cike da farin ciki. Abba ya labarta wa Umma, ita ma ta yi murna sosai. Ta kuma sanya wa lamarin albarka. Kai, alhamdulillahi, kin ga komai ya zo mana cikin sauƙi. Allah buwayi gagara misali, lalle shi kaɗai ya barwa kansa sani game da wannan auren. Jikina yana bani akwai ɗimbin albarka a ciki. Kin ga mun huta da neman inda za a ɗaura auren a nan garin. Dama ban san yadda suke yi ba. Ai Alhaji, yarinyar nan ina ganin haske ce ga rayuwar Akram. Sanin hakan ma sai nan gaba, domin wata aya ce Ubangiji yake son saukarwa. Wannan shine ƙaddararren al'amari. Allah ka sanya musu albarka. Ina jin kyakkyawan nutsuwa ga wannan auren har cikin jikina wallahi. Cewar Umma tana magana cikin tsantsan farin ciki wanda sai da ya bayyana akan fuskarta. Hamdala suka ƙara yi kafin suka shiga kimtsa don tafiya asibiti su duba Akram ko ya farka. Daga nan su sada Safina ga likita don ya yi mata ƙarin bayani game da auren da za a yi mata da Akram. Bayan sun gama shiri, Umma ta isa ɗakin Akram ta buɗe, ta samu Safina ta yi wanka kamar dama su take jira. Cikin ladabi ta isar da gaisuwa ga Umma, ta amsa fuska a sake. In kin shirya, tashi mu shiga asibitin domin ki ga likita, amma ki rufe fuskar ki da mayafi saboda har yanzu ana magana akan kes ɗinku. To, ta ce tana mai rufe fuskar ta, jiki a sanye ta bi Umma. Bayan suka rufe ɗakunan sannan suka wuce cikin asibitin. Suna gaba tana bin sa a baya, ƙirjinta sai lugudan duka yake. Gaba ɗaya a tsorace take, ta rasa me yasa ta gaza samun nutsuwa. Sai dai kawai ta ta'allaka lamarin akan auren bazata da za a yi mata ne, wanda bata san asalinsu ba balle ta san ina suka dosa. Cike da tunani barkatai a zuciyarta suka isa. Bata ma sani ba, tana dai bin sa baya kamar jela. Ɗakin dakta suka fara isa, suka same shi yana aiki a system. Da ganin su ya miƙe cikin fara'a ya miƙa wa Abba hannu suka gaisa. Sannan duk suka zauna. Safina tana gefe a tsaye, Abba ya shiga bawa likita labarin yadda suka yanke a kan ɗaurin auren. Ya yi murna sosai ya kuma sanya albarka. Nan suka gabatar mashi da Safina, suka yi sallama da su tare da cewa Safina ta jira su a nan, za su zo su same ta su wuce gida. Ba su nuna mata alamun ma za su kai ta ɗakin Akram ba. Ta kuma ji daɗin hakan saboda ba ta sha'awar ma ta san shi a yanzu. Su ma ɗin ba sa so su haɗu a yanzu har sai daren da za ta tare. Suka wuce, likita ya gyara zama ya mata umarni da ta zauna. Safina jiki a mace ta zauna tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Ya so mai mata bayani dalla-dalla akan dalilin aurensu kamar yadda ya yi wa Abu bayani. Sosai abin ya firgita ta, bata yi zaton haka lamarin yake ba.
Kenan mutunci na zan bashi wanda na daɗe ina wahalar riƙe shi? Kenan sai mara lafiya ne zai samu a banza? Duk da dai auren wucin gadi ne nake zaton zan yi. Ta zancen a zuciya, hawaye na malala a kuncinta. A fili ta furta, "Na shiga uku." Baki shiga uku ba, domin kuwa taimakon musulunci zaki yi musu, kamar yadda su ma suka ɗauki ƙudurin taimakon ki. Ba ma ke kaɗai ba, ga dukkan matan da suka tsinci kansu a cikin wannan rayuwar irin taki. Ki daure ki ɗauki hakan a matsayin jihadi. Girgiza masa kai kawai ta yi domin maganarsa gaskiya ce, sai dai zuciyarta ta ƙi yarda ta amshi lamarin a haka. Dole dai ta amince, domin wannan shine hanya mafi sauƙi da za ta koma ƙasarta. Wanda haka ba ta jin za ta yarda da wannan auren. Haka likita ya ta lallashin ta har ya samu ta saduda ta furta ta amince. Sa'aba sun isa ɗakin Akram, sun samu yana kwance cikin salama. Da alamun bacci yake yi, don sai numfashi yake fitarwa cikin nutsuwa. Har zuwa lokacin bai farka ba, sai dai yana motsa sassan jikinsa, musamman hannun da aka kafa mishi. Hakan yake ba da tabbacin yana gab da farkawa. Ba su wani daɗe sosai ba suka yi mishi addu'a suka fito. Sun samu likita ya gama yi wa Safina bayani, don haka sai suka wuce zuwa masaukinsu. Suka yada zango a ɗakin su Umma. Abba ya fita zuwa can wajen wani kes ɗin su Safina. Alhamdulillah, wanda aka ɗora a kan lamarin sun yi sa'a binciko komai game da wannan hotel ɗin. Wannan ne yasa suka samu ƙarfin gwiwa damar kama James, wanda a yanzu haka yana hannun hukuma. An kuma tattara su Laila gaba ɗaya da mutanen cikin gidan hotel ɗin, an rufe su su ma don yin bincike a kansu. Wannan labari da Abba ya samu ya ƙara sanya shi cikin farin ciki mara misaltuwa. Ko da ya dawo gida ya labarta su Umma, su ma murna suka yi. Kan ma dai Safina ta ji labari, wanda take ganin ta samu freedom yanzu. Sai ta ji ƙaunar su Abba ta ƙara ninkuwa a ranta. Ta ji za ta iya musu komai don ta faranta musu rai, kamar yadda su ma suka faranta mata. A Abuja Baba Kamulu da ma komawa bai sanarwa ba, ya bar maganar don kar ya zama abin yaɗawa. Ya fi so su bar shi cikin sirri har sai Allah ya dawo da su Abba lafiya, sai su fallasa komai. Ko da ya fita a kasuwa ya je ya sayi duk abin da yake buƙata da ɗaurin auren. Bayan ya gama bai zame ko ina ba sai gidan babban limamin masallacin Juma'a. Ya sa ya same shi a gida. Aka yi mishi iso ya isa babban falon. Malamin suka gaisa, sannan ya koro mishi yanda yake so a ɗaura auren. Limamin ya ji daɗi ya kuma sanya auren a cikin lissafin wanda za a ɗaura bayan sallar Juma'a. Baba ya ba da kuɗin satifiket na auren, ya ji abin da ya kamata. Sannan suka yi sallama ya wuce wajen aiki. A nan da ya kira Abba mahaifin Amir ya shaida mishi komai. Shi ma dai jimamin ya yi da farko, daga bisani ya farin ciki tare da addu'a kan lamarin. Ya tabbatar wa Abba zai biyo jirgin ƙarfe 6 da safe, insha Allahu. Haka suka yi sallama. Washe gari bayan sallar Juma'a, kamar yadda suka tsara haka aka ɗaura auren Akram da Safina bisa sadaki 100,000. An yi komai akan kunna Abba da Umma, don Baba Kamil ya kira su a waya ya ajiye har aka ɗaura auren. Duk da Abba ya so ya zama waliyin Safina kamar yadda ya faɗa da farko. Allah bai nufa ba, sai Baba Kamil ne ya mata walicci. Sai Abban Amir ya zama waliyin Akram. Alhamdulillah, an ɗaura aure cikin ɗimbin mutane, kowa kuma ya shaida. Masha Allah, an raba goro da alawa, komai dai a can akai. Haka sa Abba suka bar masallacin cike da farin ciki su ma. A lokacin Abba ya kama hanya ta komawa Kaduna. Baba Kamilu ya kai shi filin jirgin ƙasa. Ya samu ya sai tiket ya sallama da kowa ya koma gida. Wani abin mamaki da ya faru, ana cewa an ɗaura auren Akram da Safina ya farka. Dama su Abba suna cikin ɗakin. Duk da Akram ya ji ƙarashin auren, sai dai bai fahimci komai ba saboda hayaniya kawai da amsa kowa yake ji a kunnensa. Dafe su ya saboda yanda kunnensa ya ji yana musu. Duk su Abba ba su lura ba saboda murna, sai bayan an gama ne sun kashe wayar Umma ta kula da yanda Akram ɗin ya dafe kunnen. Cikin sauri ta isa bakin gadon Abba yana tsaye shi ma a gefe. "Akram, ka farka ne?" Umma ta ce cikin rawan murya. A hankali ya buɗe ido ya ɗora sa kan fuskar iyayen nashi. Wani irin kukan farin ciki Umma ta fashe da shi tana mai yin hamdala ga Allah.
Da sauri Abu ya danna wata na'ura ta kiran likita. Cikin minti 3 sai gashi ya zo, ya buƙaci sa Abba su ba su guri. Ba musu suka bar ɗakin. Likitan ya shiga duba shi sai da ya tabbatar da komai normal kafin ya sauke ajiyar zuciya ya hamdala. Sai a lokacin ne ya kalli Akram, dan tun ɗazu yake bin shi da kallo, ya ce, "Akram, ya jiki?" "Da sauƙi, sai dai bana jin ƙarfi a jikina." "Masha Allah, insha Allah komai zai maka daidai. Kar ka takura kanka da tunani." Gyaɗa kai ya tare da guntun murmushi. Likitan ma ya mayar masa da murmushin dan ƙara ƙarfafa mishi gwiwa. Daga nan sai ya fito ya tabbatar wa sa Abba komai normal. Ya ce su shiga, sai dai kar su dame shi da hira. Abba ya godiya, suka koma ɗakin suka zauna akan kujera kusa da gadon. Sai kallon sa suke cike da tausayawa. Ɓangaren Safina kuwa, duk da ba ta da masaniyar an ɗaura auren su, amma sai da ta ji a jikinta, dan jikinta ya yi sanyi, ga wani irin mugun zazzaɓi da ya diran mata, sai karkarwar sanyi take yi. Kwance take cikin bargo ta lumshe ido, gabanta yana mugun bugawa, ga wani tsoro da ya shige ta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," take maimaitawa a cikin zuciyarta. Ta alakanta hakan ne da kawai wani abun ne daban. Tana wannan tunani har bacci ya ɗauke ta, tana mai sauke ajiyar zuciya. Ga wani gumi da ya shiga tsatsafo mata, alamun zazzaɓin ya sauka. Tunda aka kama su Laila, ido ya raina fata. An shiga bincike sosai inda aka gano komai da suke aikata wanda ya fallasa tonuwar asirinsu. Su Sadiya, Juliet, Jamila da sauran 'yan mata biyar da suke aiki a hotel ɗin, bincike ya nuna asalin 'yan Najeriya ne. Sai guda huɗu daga ƙasar Nijar, haka aka tattara su aka kai su wani guri don soma shirin mai da su ƙasarsu. Ba ƙaramin farin ciki suka yi ba, sai dai tashin hankalinsu ina Safina take. Gashi Allah ya kawo musu ɗauki, yau sun samu ‘yanci amma babu ita. Su Laila kuma aka ci gaba da tsare su don miƙa su kotu. An sanya jami'an tsaro na ƙasar Germany su ma su faro gidan Alhaji Ya'u, inda suka samu nasarar kama duk mutanen gidan, ciki har da Alhaji Ya'u da Hajiya. Kamar Hajiya Hauwa duk aka tarkata su, nan ma an yi bincike an gano muguwar alƙallar da suke aikatawa na safarar mutane suna watsa su wa duniya. An tattara 'yan matan 'yan ƙasar Nijar da Najeriya gaba ɗaya, an fara shirya musu tafiya don komawa ƙasarsu. Wannan labari ba ƙaramin daɗi ya wa shugaban ƙasar Najeriya ba da ma sauran ƙasashen da abin ya shafa. Domin wannan samun nasara ce don gurfanar da wanda suka aikata wannan manyan aiki a kotu. Don haka ya zama izina ga sauran mutane. Bayan kwana 2, kamar yadda suka tsara an kai su kotu, hakan aka yi. Gaba ɗayansu an yanke musu zaman gidan yari na shekara 20 tare da horo mai tsanani. Sannan dukkansu an sada su da ƙasarsu don yin zaman waƙafi a ƙasarsu. Lamarin ya yi mugun daga hankalin su Alhaji Ya'u. Ido ya raina fata. Sai a wannan lokacin da dama ta shige su, sai dai sun yi latti don babu wani sauran rangwame da za su samu. Haka aka taso ƙeyarsu zuwa Najeriya. James ma aka tasa ƙeyarsa zuwa gidan yari na ƙasar Turkey saboda binciken ya nuna shi ɗan asalin mazaunin ƙasar ne, duk da yana matsayinsa na Bature. Su kuma 'yan matan da ake safarar su an sauke su duk a ƙasar su. 'Yan Najeriya an sauke su a Abuja, wanda daga bisani kowanne aka sada shi da iyayensa. Maganar ta baza gari, kowa sai Allah wadare suke da tsinuwa ga masu yin safarar. A nan ne zance ya je kunnen Sima, ta samu labarin komai. Haka yasa ta shiga zargin lalle mahaifiyarta abin da ta aikata a Safina kenan. Tunda ita ma a ƙasar Germany ta ɓace. Sai dai ina Safina, tunda ba su ganta a cikin tawagar da abin ya shafa ba. Cike da damuwa Sima ta tari mominta a ɗaki, wacce duk ta rame ta yi baƙi, sai soshe-soshe take yi. Alamun hauka ya soma bayyana a jikinta. "Momi, na Safina, wa kika saidawa? Domin a gaskiya jikina yana bani saida ta kika yi. Tun da gashi Allah ya tona asirin ƙawarki da Alhaji Ya'u da kuke business da su akan suna safarar 'ya'yan mutane a Germany, kuma a can Safina ta ɓata." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hadim nake cewa a yi saurare lafiya.